Akwai wanda ni da shi yake ban labarin nan. Ya ce min yana zuwa wurin wata hajiya suna tare da ita. A taƙaice da hajiya nan idan ya je yana dai kwanciyar ita ne, shi ne gaskiyar magana kawai. Yana zuwa in ya je gidan ya kwanta da ita, haka yake. To yana zuwa gidan tana da ya bazawara. In ya zo dai ya ɗan yi fira, in ya tafi ɓangaren hajiya daban su gama fira ya tafi. Wata ran sai ya zo gidan. Da ya zo gidan hajiya ba ta nan, sai ita wannan bazawara ta ce mata, a hajiya ai ba ta nan. To in ya zo sai zai tafi, ya ce to in ta raka ce na zo, sai ta wuf ta sha gaban shi. Ta ce kai ji mana, duk abin da kake a gidan da mama na wallahi na sani.
A'a, diyar.
Ta ce wallahi ta na sani. Ta ce bari in gaya maka, mahaifiyar mutum mahaifinmu na da rai, akwai yanayin da in muka gata a ciki mun san cewa ta samu biyan buƙatar kwanciya. Mu mun yar take gaya mu wannan maganar.
Har sun gane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta ce saboda haka wannan mood ɗin da take shiga lokacin babu mana shi mun shiganta idan ka zo ɗakinta. Ta ce wallahi abin da kake mama sai ka mun shi yau.
A'a. Tun dai ba mijinta ba ne.
Eh.
Tunda ba mijin mama ba ne.
Ah, baki ai haka ta hankaɗa cikin ɗaki. Da ta fito a haka ta je ta ƙulla alaƙa da wancan bayaraban. Mata aure ce fa, ina jaddada maka mata aure. Wannan bawan Allah da ya tashi sai ya fara zuwa taɗi gidanta, gidan mijinta. Sai ta aje shi a wata kwana, in ya zo sai ta fito ta zo wannan kwana sai su fira. Shi a tunanin shi gidansa yake zuwa.
Eh.
A taƙaice dai ya aka yi nuna mashi ta cewa ba za mata aure a gidansa ba, aka yi sai suka je unguwar shi wani alfa ya ɗaura mata aure ita da shi.
A'a.
Aka ɗaura aure ta tare a wancan ɗakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bacin ga mijinta can.
Ga mijinta.
Shi can bai ma san me ake ciki ba.
Kaga kenan ta nuna ma wancan miji wataƙila ko ya ce tafiya ne ko me Allah kaɗai ya sani. Wallahi Alhaji Aminu haka matan ta je ta tare a gidan wancan mijin. Bayan ta tare a gidan wancan mijin tana nan sai Allah ya kawo juna biyu aka samu rabo. Da ta samu ciki sai ta haihu. Amma fa ba wai a can gidan, tana dawowa nan gidan.
Eh.
Da ta haihu sai wannan mijin na farko ya yi suna, Bahaushe ne, yanka rago, ya yi hidimar suna a gama.
An samu ƙaruwa.
An samu ƙaruwa. Bayan ta kammala suna a wannan gidan sai ta koma wancan gidan. Wancan gidan ma ta je aka yanka bunsuru, aka babbake, aka gyara, aka yi komai, nan ma aka yi bikin suna. Ka ji an haifi ɗa ɗaya?
Eh.
Aka nan tafiya ta tafiya aka ƙara samun ciki da biyu.
Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Assalamu alaikum jama'a. Barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin na Shahara Talk Show wanda ake gabatar da shi a nan Tauraruwar Arewa TV, wanda ni Al'amin Sale nake gabatarwa tare da Malam Mustapha Idris Yusuf wanda yake mai haɗa aure. Malam Mustapha Idris Yusuf, barka ka da zuwa.
To masha Allah Malam Aminu, barka da wannan lokaci. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sanin da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin.
To, za mu ci gaba daga inda muka tsaya kwanaki. Saboda akwai masu tambayoyi amma ku mana uzuri, insha Allahu za mu karanto tambayoyinku. Sannan kuma muna godiya ga masu mana fatan alheri ko da yaushe, addu'o'i muna nan muna ji muna kuma ɗauka, mun gode, Allah saka da alheri. Masha Allah. Malam Mustapha, me za ka ƙara a kai?
To madalla Alhaji Aminu, wannan abun farin ciki ne kuma abun godiya ne ga Allah subhanahu wataala, domin duk abin da kake ana yabawa kuma ana ganin yayi, har mutane suna ganin cewa kamar tasha ta zama wata hanya ce ta samun waraka a gare su, hanya ce wadda take haska masu abin da ya shige masu duhu. To ga mu abin da za mu yi ma Allah godiya. To alhamdulillah muna godiya ƙwarai da gaske, mun ƙara maimaita godiya a gare ku, mun kuma gode ma Allah da ya ba mu wannan dama da kuma ikon kasancewa tare da ku. To da farko Alhaji Aminu, ina ƙara miƙa godiya ne ga al'umma na fatan alkhairi, kiraye-kiraye, wasiƙu, tambayoyi, neman wasu abubuwa na ci gaban rayuwa. To gaskiya wannan abun ni kaina ya ƙara min ƙwarin gwiwa. Domin duk abin da kake yi mutane suna ganin cewa wani abu ne wanda yake taimakon rayuwarsu kuma hanya ce wadda za ta kai masu, za ta kai su ga cin nasara. To ga kai ma za ka samu natsuwa.
Sosai kuwa.
Kuma bayan za ka yi abaci ana hantarar ka, ana ƙyamatar abin, ana suka. Duk da ba a rasa masu suka.
Eh, sosai.
Kamar yadda kai magana kwanaki ne. Ka ce kaza ba a rasa ba. Ita rayuwar duniya dama haka take.
Sosai. Sosai.
Yanda Allah ya halicce mu gaba ɗaya, shi yasa Allah ya alƙawarin wasu abubuwa a tattare da mu. Na farko shi yasa Allah ya wuta sai aljanna.
Sosai.
Ka fahimta? Mene dalilin shiga ga aljanna? Biyayya ga Allah, da'a ga Allah, amincewa da abin da Allah ya ce. Wuta kuma saɓanin haka. To ga Allah ya haka. Saboda dan adam da Allah ya yi shi dama ka bar shi daga shi sai mai kayan shi.
Kuma ka ga abu na biyu, tunda alhamdulillah Allah ya tattara mana mutanen kirki ne duka gabaki ɗaya.
Gaskiya.
Ka san wani lokacin Allah haɗa maka na kirki da na banza shine zaka ga ana ta zage-zage, ana ta hantara da sauransu.
In aka samu matsala haka.
To amma mu a wannan channel ɗin alhamdulillahi muna yaba wa masu kallon mu, subscribers mu da sauransu.
Gaskiya, gaskiya.
Kuma muna ƙara godiya da masu sharing, don duk abin shirin da muka sa ina ganin masu sharing sosai da sosai suna mana sharing. Mun gode, Allah saka alheri, kuma muna fata in Allah ya yarda za mu yi tarayya a cikin ladan da muke samu da mu da ku insha Allahu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To Alhaji Aminu, bari mu waiga kuma ta wani ɓangare. Muna kira musamman ga waɗanda akwai waɗanda suke kira suke aiko da saƙonni akan wasu bayanai waɗanda wani lokacin hankali ma bai ɗauka.
Okay.
Kuma za ka yi ta ƙoƙarin fahimtar da mutum ya gane, wani sai dai kawai ka ƙyale shi yadda yake so. Musamman akwai wasu daga cikin mata waɗanda suke buƙatar su yi aure amma ba sa son yau a ce suna da abokiyar zama. Na biyunsu, akwai matar da take gidan mijin nata amma ba ta buƙatar wata ta shigo.
Wahada la sharika la.
Yawwa, ita kawai ta tsaya da inda take kawai, ba ruwanta. To kaga yau idan kika ce za ki ɗauki kanki a wannan mataki wanda yake umarni ne daga wanda ya halicce ki, ya halicci mijinki, ya ce ga abin da za a yi, sannan ke ki ce baki da wannan tsarin ba, za ki wahala hajiya. Mu da ke neman fatawa wahala za ki ba mu, dan ba za ki gane ba.
To gaskiya.
Ka fahimta?
Ba ta ganewa.
Akwai masu neman su su gane cewa shin wace ce Mustapha zai aura. Wannan ban ganin laifinta fa, saboda tana so ne mutuniyar kirki ta shigo cikin zuri'arsu.
Eh, wannan babu laifi.
Babu laifi. Wace ce za a aura? Akwai wata mata da mijinta babban mutum ne, ta tabbatar min da cewa ba mijin mace guda biyu ba ne. Domin ita da ke uwar gida tare da shi sai ya shafa wata 5, wata 6, wata 7, wata 8 bai kwana a ɗakinta ba. Bai kwana ma a gidanta ba. To idan ta haƙura, wadda za a auro ta shigo gidan za ta iya jurewa?
To kaga da matsala.
Kaga za su samu matsala. To kaga wannan ni ban ga laifinta ba, saboda abin take hange kuma ya tabbata haka ne. To amma za ka ga wani wata ita a gidanta, a'a, daga ita sai ita kanta, ba kowa. Ta ya yanzu akwai wata da ta ce wai tana sona. Na ce alhamdulillahi. Amma ta ce ina zargin kamar matanka Mustapha, kamar kana da mata biyu ne ko uku. Na ce ai mata na uku, ke ce ta hudun kina so. Ta ce wallahi ba ta so na.
Eh. Kuma.
In dai mata na uku ne, to ita ba ta je ta huɗu ba. Bazawara ce.
A'a.
Sai ce to ai ni ina so ki so ni domin Allah, kar ki kalli mata na, ki kalli Mustapha. Ta ce ita ina ita kaza kaza kaza, yadda ta ce to ita haƙura ne, ta haƙura kaza kaza. Da muka haƙura ne ce to mata ta ɗaya.
Shi kenan.
Jin mata ta ɗaya sai aka fara aiko min da wasiƙun I love you, heart, zuciya, wane ne, soyayya. Sai ta gama ce kina sona domin Allah? Ce wallahi ina son ka. Domin wata ce domin Allah ki rantse, ta rantsuwa da Allah, rantsuwa ta kafara cewa tana sona. Sai ce to mata na, na ce mata ta ɗaya. Ta ce tana sona. Sai da muka gama rantsar ta ce to mata na uku. Waya zan mata haka? Na ce aki so ni domin Allah mana.
To.
Ita gaskiya ba za ta iya ba, ita kaza kaza. Ka ji matar da ni na farko ma ni fa ba garinmu ɗaya ba.
Kuma ba kai ka nema ba.
Kuma ke kika ce kina son yaron nan. Shi Mustapha kenan. Ke kika ce kina son wannan ɗan yaron. So abin da nake so ka fahimta shine a rayuwar duniya yau ki tsaya kina gida, ke ba aure gare ki ba. Ki ce wai ke ba za ki aure namiji mai mata ba, da wace hujja? Wallahi Aminu, idan na baka aure ka ce in ƙara, zan ƙara maka. Jiya cikin ƴaƴana wani ya kira ni cin baba da Allah ƙaro min ɗaya, na cin Allah da za a baka. Ni ba zan saba ma Allah ba. Abin da zai hana in baka mace sai in na tabbatar baka da adalci. Sai na tabbatar da cewa baka da sana'a. Ba za ka riƙe min ita ba. Sannan wurin kyauta ba za ka iya ba. Zan ce to Allah ka yi haƙuri. Amma haka kawai ki ba kanki wahala, ke gidanki da ke sai ke waye gaya miki. Ƙarshe mai abin da zai maki sai ya zara ranki, sai a kawo ta a gidan.
Sosai.
Ka ji mataki ɗaya? Mataki na biyu, sai a baki a gidan kina nan zaune, sai mai gidan ya ranga miki saki.
Hankali ko kuma wata ta shigo.
Sai a kawo ta gidan. Ba abin da Allah ba zai iya miki ba. Kar ki ba kanki wahala hajiya. Ki ɗauki ƙaddara da imani, yanda kika shiga dole wata shiga. Wannan tsari ne na addini, haka addinin musulunci ya sharɗanta mana. Saboda ki yi haƙuri don Allah, ina kira ga waɗannan matan. Ni yanzu kaga wata hoto da ni ta ce ma duk hoton ta wai in goge.
Kuma.
Na ce ni abin da ko ɗaya ciki. Na ce mata ni ina mutunta matata. Saboda haka in abin da ya shafi aiki ne, matata ta sani gashi gashi, amma magana wai in aje hoton ki na soyayya ga matata a gidana.
Wasu fa matan fa abin da ke hana su aure suna maganar Allah bai kawo, Allah bai kawo ba, wallahi rashin niyya ne kuma.
A'a Aminu, ai mun sha wannan maganar. Ai mafi akasari na gaya maka wasu matan, shi yasa idan mace a gida ta ce min wai ga 'yata a gida Mustapha kaman ko aljanu ne ko kaza kaza, ce a'a ajiya kawo ta. Minti 2 yawa muka zauna zan gano miki matsalarta. Zan karanta miki matsalarta. To abin da ba ma ganewa kenan, sai a ce a'a ai kaza. Akwai masu zaɓi, na faɗi wannan magana a wancan karan. Akwai masu zaɓi ba su samu wanda suke so ba ne har yanzu. Tana so ta ga ɗan namiji haka, ɗan madaidaici, ɗan kaza wanda haka za ta karanta maka. Da ka ji magana ta kasan ba ta da hankali. Wallahi ba ta da hankali.
Da matsala.
Ba akwai matsala. Za ta karanta maka saboda mijin ma da take magana hoton shi ta gani a jarida ko a Nobel, eh, sai irin shi take so.
Kawai. San irin wannan tsarin take nema.
Eh, irin shi take so.
Lalle kan da aiki.
To idan za a wayi gari a irin wa'annan, ta ina zaki aure? A'a, wata so take sai an gama wahala ya tara dukiya tukuna ta aure shi. Shi kuma zai iya cewa baya son irin ki. Shi ma ya da nashi zaɓin. Bahaushe masu hikin magana suka ce wai kuturu da kuɗinsa na kiya sai ta ƙasan kwano, sai ya dama ya juya ya tattaɓa ya ɗauko ya sha wannan nake so, kuma dole a bashi.
Sai ta ƙasan kwano. Kuma ka san abin mamaki ne? Da an musu magana ce ai ka san aure da mutuwa da waye lokaci ne.
Ni nakan gaya masu ban yadda ba.
Yauwa.
Idan kin ce aure lokaci ne, zo gabana. Ki zo gabana, lokaci yayi. Da kin saurari wannan shirin to lokacin auren ki yayi. Lokaci yayi, ba wani ɓoye, fito kawai a baki miji.
Amma an san akwai wanda naturally, akwai wanda Allah ke jarabtar su, wannan kuma daban.
Ai ne wannan maganar nan. Na ce na aje su ɓangare guda uku. Na farko akwai waɗanda dama mun yadda lokaci ne bai ba.
Yauwa, wa'innan daban.
Na biyu akwai masu iskokai. Na ukun su akwai masu ra'ayi. Ra'ayi mace ta zauna, akwai wata zo gabana muna magana. Bazawara ce, ‘ya'ya gare ta ‘yan mata, zan yi amfani da wannan kalmar ku gafarce ni, zindima zindima guda uku. ‘Yan mata balagaggu.
Ita kanta.
Uwar in ka ganta, eh, da ‘yan mata ‘ya'yanta guda uku.
Uwar kenan.
To Mustapha, ni yanzu ina son wanda zai aure ni da Allah, da Allah da ‘ya'yana, sai da za ya ɗan kama inda za mu zauna da ‘ya'yana. Na ce yanzu Hajiya, don Allah mai makan mu adalci. Mutumin nan da zaki aura, ‘ya'yan nan ba jinin shi ba ne. Ba jinin shi ba ne. Sannan baki san halin shi ɗabi'ar shi ba. Ki kwashi wa'annan 'yan matan ki kawo gidan shi, idan ba sa'a ba shikenan ya auri mata huɗu.
Hankali kwance.
Wallahi sai ya bi su. Nawa aka samu? Sai ya bi su. Ne ta ƙoƙarin mata bayani matan ta kasa ganewa. Na ce ma wasu mutane muna zaune a ofis ina ku taimaka ma wannan matar ta bayani ta gane.
To su yaran ba su da 'yan uwan miji ne haka da sauransu?
A ai ta riƙe kayanta, ai ka sa akwai wata ɗabi'a ta mata. Wata matar za ta gama baɗalarta da masifarta a gidan miji a sake ta, sannan kuma ta ce ita ta riƙe 'ya'yanta. Ga uban fa lafiyar shi lau, zai iya riƙe kayan shi, ta ce ita ce ta riƙe kayanta.
Ko da baya raye ai yana da 'yan uwa.
'Yan uwa, a ƙadarta ma yanzu 'yan uwa ba sa ɗaukar 'ya'yan ka mutu. Ai yanzu ka fahimci wani abu a Malam Aminu, ai ba 'yan uwa yanzu kaka sa ma ranka bayan ranka ɗan uwanka zai riƙe maka ɗan uwa, ba duka ba ne yanzu. Ba duka ba ne. Shi yasa wasu matan ke fafutuka ce. Yanzu ka duban ka je kasuwannin ƙauye. Ba ma ka yanzu ka fito waje an jima ka tsaya da yamma ko bayan magariba, za ka yi ta ga wata ɗaukaka da likafa da Allah ya ma matanmu. Allah ya ɗauka darajar mace, ka ga ta ɗoro ruwa kan motar dankali. Dankalin Hausa buhu buhu akan mota, ka ga mace a sama daga kasuwar ƙauye. Allah ya ɗauka darajarta. Ko buhunan gawayi a mota ka ga an jera su, ka ga mace a sama ɗaya. Akwai wanda na ga sai na ciwo kyamara ɗauki hoton saboda ya aka yi matan nan tun da wata kasuwar ƙauye suka shigo hannun. Can sama na hango su, wallahi ba zan iya hawa wannan motan ba.
Kawai neman kuɗi.
Neman kuɗi. To wata ba laifinta ba ne wallahi, bayan da za ta yi ne. Mijin ya rasu, ƴan uwan mijin sun watsar da ita. An ƙi kula su, an bata da 'ya'ya. To wannan ina so ka gane akwai mijin da ƙarfin shi da lafiyar shi da rufin asiri ta ce ta riƙe 'ya'yanta. Mata haka suke a yanzu. To wannan matan ta zo, to ni yanzu dai yanzu gashi yanzu yanda za a yi malam. Na ce malama ki yi haƙuri, 'ya'yan nan ki bar su a gidan ubansu ko ki kai su inda ya kamata, amma kar ki kai su gidan wani. Kin ga na farko mata ne, yadda suka saba shiga a gidansu haka za su yi a gidan shi.
Sosai.
Shi kuma sha'awarsa na iya kama shi dan ba ubansu ba ne, ba jinin shi ba ne. Ba kowane namiji ke kau da kai ba. Uba ma da ya haifi ya da jinin shi ya kwanta da ita. Ƴar shi fa ya haife ta kuma ya sadu da ita, ya mata ciki. Nawa aka yi?
To.
To kaga idan har uba zai iya bin 'yar shi, ke ina matsalar yake?
Tunda ba ta san wani irin miji za ta samu ka gani?
Wa zaki san wa zaki aura ba?
Ba kowa ke da wannan kau da ido ba, tsoron Allah.
Ba kowa ke da wannan daure ma zuciyar ba. Yi tsoron Allah ya kalli yake matsayin yashi, jinin shi ne.
Mm.
Dan ya tabbatar in dai a tsari na addinin musulunci ai babu aure tsakanin yashi da yake.
Mm.
Babu. Idan duniyan nan ta ƙare tsakanin yake da yake aure, ke da yake aurenki, a ce duniya ta rage daga yake sai shi, ba aure tsakaninsu.
Sosai, tunda har ya aure ta.
Ya aure ki, yi kwanci aure da ke, sannan a ce wai ki kwaso 'ya'ya, wai kuma bayan duk mun gama wannan magana kuma ta fito.
Mm.
Hata ma ni ka gane malam Sani, ban ma san wani ghetto haka, unguwa ghetto haka.
Kuma.
Eh, ban san ghetto, na dan fi son gauri haka GRA. Ta zo unguwa ta zo inda office ina yake.
Mm.
Na ce to kuma ga ki a ghetto yanzu, kuma kin zo wurin dan ghetto neman alfarma. To idan yanzu wannan ka ce Allah bai kawo mata miji ba? Ki kwashi 'ya'ya zinduma zinduma ki kai ɗakin wani namiji. Yaran nan su sa rigar bacci a gaban shi yana kallo. Masu ne shi? Su fito da ƙananan kaya yana kallon su. Wata ran zai mamaye ki. Bari in baka misali. Akwai wanda ni da shi yake ban labarin nan.
Mm.
Ya ce min yana zuwa wurin wata hajiya suna tare da ita.
Mm.
A taƙaice da hajiyar nan idan ya je yana dai kwanciyar ita ne, shi ne gaskiyar magana kawai.
Mm.
Yana zuwa in ya je gidan ya kwanta da ita, haka yake. To yana zuwa gidan tana da ya bazawara.
Mm.
In ya zo dai ya ɗan yi fira, in ya tafi ɓangaren hajiya daban su gama fira ya tafi. Wata ran sai ya zo gidan.
Mm.
Da ya zo gidan hajiya ba ta nan, sai ita wannan bazawara ta ce mata a hajiya ai ba ta nan. To in ya zo sai zai tafi, ya ce to in ta raka ce na zo, sai ta wuf ta sha gaban shi.
Mm. Mm. Mm.
Ta ce kai ji mana, duk abin da kake a gidan da mama na wallahi na sani.
A'a, diyar.
Ta ce wallahi ta na sani. Ta ce bari in gaya maka, mahaifiyar mutum mahaifinmu na da rai, akwai yanayin da in muka gata a ciki mun san cewa ta samu biyan buƙatar kwanciya. Mu mun yar take gaya mu wannan maganar.
Har sun gane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta ce saboda haka wannan mood ɗin da take shiga lokacin babu mana shi mun shiganta idan ka zo ɗakinta. Ta ce wallahi abin da kake mama sai ka mun shi yau.
A'a. Tunda dai ba mijinta ba ne.
Eh.
Tunda ba mijin mama ba ne.
Ah, baki ai haka ta hankaɗa cikin ɗaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ya ce min haka aka ci gaba, zai zo in hajiya tana nan ya zo ran hajiya, yar ta sani sai ta basar. Idan yar ba ta nan, in hajiya ba ta nan sai zo yar.
In Hajiya ba ta nan shi kenan.
Ita yar ta san cewa su biyu ke nema, uwar ce kawai bata sani ba.
Subhanallah. Mm.
To irin wannan badakala, Aminu, ka ce me?
Kai, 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 kai.
Ka fahimci magana? Irin wannan badakala ka ce menene? Sannan ki ɗauko irin wa'innan, ki ɗauko ƴarki ki kawo gidan shi. Kin mai aure nawa aka samu? Akwai mutumin da sai da aka zo da ita uwar, sorry, ba ma uwa bace wannan, ya ce ta ɗauko ƙanne da ƙannen gaba ɗayansu.
Wato irin wannan buy one get three free kenan.
A'a, da gyara. Da lokacin mutanen garinmu, Allah ya saka masa alkhairi, 'yan Ghana, shekara wajen 35 baya zuwa 40, suna tallan fanke a Najeriya nan.
Mm. Mm. Mm.
Za suna yawo da fanke aka suna wani fanke ne muƙa muƙa haka.
Eh, na san lokacin da wani ɗan cokali haka sai a ɗan lanƙwasa guda biyun a bar ƙwaya biyu kawai, eh, sai a ciko, eh, da ɗan ledar su.
Za a ɗan cako shi. Eh, yawa, a cako fork haka. Za su cewa kaci ɗaya, kaci biyu, kaci uku, ka mutu. Wanda in ka ci ɗaya za ka zai kawo maka, in ka ci kana ci uku kwana ya ƙare saboda cikin ka zai dam.
Eh, lafiya lau. Sorry.
To wannan shine ta yaya za ki zo gidan miji da kika aura da 'yan matan da ke san ba 'ya'yanki ba ne, ba 'yan shi ba ne, ba jinin shi ba ne.
Kai.
To irin wayannan abubuwan suna faruwa. Idan yau aka wayi gari a matsayin ki na mace ke dage da wannan aini sai wallahi za ki waye kina dama. Mazan yanzu mafi akasari ai ba amana gare su ba. Nan ba na baka labarin namijin da ya tashi ya ɗauki matar shi aure da ita mutum biyu ba?
Eh, eh, shirin da ya gabata.
Suka zama uku. Wancan shirin to ban ma ƙara gaya ma ɗayan ba.
Mm. Mm.
Duk abun akwai rashin tsoron Allah a cikin shi, akwai rashin gaskiya, akwai rashin tunanin koma ga Allah.
Mm.
Akwai matar da tana ɗakin mijinta.
Mm.
Matan nan ta tashi ta ƙulla alaƙa da wani bayarabe ɗan uwana.
Mm.
Ka san Yarbawa ƴan uwanmu ne, mu danginmu ne.
Eh.
Ta ƙulla alaƙa da wani bayarabe.
Mm.
Suka zo suna mu'amalar neman aure tare, kar ka manta mata aure ce a ɗakin mijinta.
Mm.
Wannan ina so ne ya zama ƙalubale, ya zama kuma darasi musamman ga matan da suke ta kawo mana ƙorafi kan wasu matsaloli na mazajensu. Kai da ke ji na halin yanzu, ka zage damtse, ka buɗe idanuwanka, ka san me kake saboda ka gane cewa kai iyakacin bakin yinka wurin kare mutuncin gidanka. Yadda kika kake kawo cefane, kake kawo kaza, kake sai mata leshi, atamfa, ka sai mata mota, kai mata kaza, to ka tabbatar da cewa ka ajiye mata buƙatar ta ɗakin ta kan gadonta.
Mm.
Idan ba haka ba, akwai 'yan kwaskwarima na bayan fage suna nan. To yanzu wa'annan matsalolin, Aminu, muka fara buɗe su, ai ba a magana. Kafin mu shiga cikin wancan maganar, bari in ƙarshe maka wannan.
Abin yana da yawa.
Da ta fito a haka, ta je ta ƙulla alaƙa da wancan Bayaraban. Mata aure ce fa, ina jaddada maka, mata aure. Wannan bawan Allah da ya tashi sai ya fara zuwa taɗi gidanta, gidan mijinta. Sai ta aje shi a wata kwana, in ya zo sai ta fito ta zo wannan kwana sai su fira. Shi a tanin shi gidansa yake zuwa. A taƙaice dai ya aka yi nuna mashi ta cewa ba za mata aure a gidansa ba, aka yi sai suka je unguwar shi, wani alfa ya ɗaura mata aure ita da shi.
A'a.
Aka ɗaura aure, ta tare a wancan ɗakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bacin ga mijinta can.
Ga mijinta.
Shi can bai ma san bai ma san me ake ciki ba.
Kaga kenan ta nuna ma wancan miji wataƙila ko ya ce tafiya ne ko me, Allah kaɗai ya sani. Wallahi Alhaji Aminu, haka matan ta je ta tare a gidan wancan mijin. Bayan ta tare a gidan wancan mijin, tana nan sai Allah ya kawo juna biyu, aka samu rabo. Da ta samu ciki sai ta haihu. Amma fa ba a can gidan, tana dawowa nan gidan. Da ta haihu sai wannan mijin na farko ya yi suna, Bahaushe ne, yanka rago, ya yi hidimar suna, a gama.
An samu karuwa.
An samu karuwa. Bayan ta kammala suna a wannan gidan, sai ta koma wancan gidan. Wancan gidan ma ta je aka yanka bunsuru, aka babbake, aka gyara, aka yi komai, nan ma aka yi bikin suna. Kaji an haifi ɗa ɗaya. Aka nan tafiya ta tafiya, aka ƙara samun ciki da biyu. Wannan Bahaushen ya ƙara yin hidimar suna.
Shi ma can
Shi ma wancan bai rabe hidimar suna. To ya aka yi ƙarshe ganewa suka yi, shi wancan ya gane mijin na farko me ya faru, sai ya tada rigima kan magana 'ya'ya. Saboda abin da ya sa ina muka shiga maganar a kotun Magajin Gari a cikin garin Kaduna, masu neman labarin sau an kirkira ne, ka je Magajin Gari, record ɗin nan, record ɗin nan. Mu mun zo mu ɗauki labarin ne. Har aka gama wannan shari'ar ni ke bin labarin. Da aka zo alkali ya tambaye shi, sai aka ƙara, sai wancan miji na farko sai ya ƙara a kotu. Yana neman haƙƙin wa'innan yara su dawo, yaran shi ne, yana claiming yara.
Shi Bahaushen.
Shi Bahaushe. Shi kuma bai rabe ce ‘ya'yana shi ne. Kaya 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 aka ta bugawa a kotu. Ran da aka zo shari'a, alkali ya tambayi shi miji na biyu bai rabe yara, ya ce ‘ya'yana shi ne. Kana tantama ‘ya'yan ne? Ya ce akar makalla, ‘ya'yan nan ‘ya'yana ne, jini na ne. Alkali daga shari'a, aka ƙara mako 2. Muka zo kasa za mu ɗan biyo bayan fage mai interview. Na tambayi bai rabe, to wane ya kake ganin magana yara? Ya ce min salamu alaikum. Na ce alaikum salam. Ka taɓa ganin inda shaho ya ɗauki ɗan agwagwa? Ba ɗan tsako ba. Na ce eh, to wannan ƴaƴan agwagi ne, sun fi ƙarfin wannan mutumin, ƴaƴana ne. Na ce Allah ya kai mu. Ran da aka dawo kotu, alƙali fara tambayar har ila yau dai shi wanda ake ƙara. Yara kana ikirari? Ya ce ‘ya'yana shi ne. Baya shakka. Ya ka samu ‘ya'yan nan? Ya ce ya samu ‘ya'ya ta hanyar aure, ta saduwar aure da matar shi ya samu ‘ya'yan guda biyu. Alƙali ce ka sadu da ita? Eh. Kuma ka da yaƙini ‘ya'yan naka ne sanadiyar saduwar da? Ya ce tabbas akar makalla. Alƙali ce haka, ya rubutu, ya rubutu, ya gama. Alƙali ya ɗago kai. Ya ce ‘ya'ya, kotu ta tabbatar da ‘ya'ya halak malak namijin farko.
Tunda shi bai sake ta ba.
Shine ubansu, kuma wancan auren kotu bata ma san da shi ba. Kuma abin da zai baka mamaki, wallahi har ya zo da alfan da ya ɗaura masa aure a kotu.
A'a.
Sannan alƙali ya juya ya kalle shi ya ce faɗar Allahu subhanahu wa ta'ala bi ma'ana, tunda ka ce ka kwanta da ita kwanci aure, azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidun minhuma mi'ata jaldatan. Alƙali ce a zabga mai bulala guda 100. Aka ce kuma wal yashhadu azabahuma da'ifatu minal mu'minina. Muka fita muka shaida, aka kwantar da shi akan wani benci, aka samu wani dattijo ya iya bulala wallahi. Ka san da an ce aka ɗauki abu a sa nan a ɗan riƙa
Eh, haka, eh, ana eh.
Ina shi na shi hukuncin ya wuce haka.
Shi sai ya zage.
Zane shi a wannan tsoho yayi tas.
Ya sai ya zage.
Zane shi payout ɗaya ana irga biyu da aka yi mai 50 a wannan, kama kwantar da kai akan wannan tebur ɗin haka. To haka Sai aka yi biyar, aka yi 50, kaga wancan ɓangaren.
Eh.
Sai mai bulala ya koma wancan ɓangaren, sai ƙara 50 ta wannan ɓangaren, kaga ɓangare biyu. Da ya tashi aka gama 100, yana miƙewa tsaye. Yana miƙewa haka sai jiri, sai ya suma. Wani abokin shi ta baya girgiza kanshi, sai ya dawo.
Eh.
Ka san mu kuma da iya neman labari, sai na maida mai da kamara.
Eh.
A wane, eh, wancan zaman da aka yi a kotu ka ce za ga yadda za a shahu da kiɗa agwagwa. To yanzu ga kotu ta tabbatar ai ba naka ba ne, na wancan bawan Allah ne. Ya ce mun salamu alaikum, na ce alaikum salam. Ya ce na bar ma Allah.
Allah sarki.
Ka fahimta? To yanzu saboda Allah, saboda Allah yanzu Aminu ka kalli irin wannan abun. Yanzu mace ma a ɗakin ta kenan fa da mijinta ta wannan tunanin bari ta je ta nemi miji. Ba kan an gaza mata kan wani abu ba. Dan na tambayi mijin shin ko akwai wani abu ne wanda ka gaza, ya ce wallahi komai ba abin da ya gaza mata. Musamman ɓangaren biya mata buƙatar saduwa aure ba abin da ya gaza mata. To ina ga waɗanda ake rabuwa da su a ce yau an ƙyale mace a gida, wannan koke-koken yayi min yawa. Wannan ta kira ka ta ce maka yau mijina shekara kaza, wai ka ji wai namiji shekara 10 bai kusanci matar shi ba. To shekara 10 kuma ana gida ɗaya, ana gado ɗaya, shekara 10.
Shekara 10. Kuma ana zaune a tare.
Wallahi haka matar da tana mun ƙorafi. Ta ce wallahi Mustapha shekara 10. Akwai mai shekara 5, mai shekara 4, mai shekara kaza. Sannan abun baƙin cikin kai ka ƙi miƙewa ka nemi lafiyar kanka. Amma abin da ya burge ni yanzu akwai matasa da dama da kafin su yi aure jin wannan shiri suna ta kira don Allah a taimaka masu kaza kaza. Ai an ce ba a fafe goraren tafiya. Ka san kanka kafin Allah ya lokacin tafiya ta yi. To a irin wannan gabar me zai hana wata in ba ta kawo Allah a ranta ba? Duk da wani ya aiko mu da saƙon cewa wai irin wannan abun ba a cika kawo Allah ba saboda zuciya ai neco ne abin ya zo bayan da za ka yi. Ai ba a manta Allah dukan al'amura. Ka kawo Allah, ka tuna Allah a cikin zuciyarka. Sadaka muna kira gare ku maza da ku dawo cikin hankalinku, ku natsu, ku san cewa akwai haƙoƙin da Allah ya rataya muku a kanku. Ku sauke su, ka nemi lafiyarka. Akwai abun baƙin ciki yanzu mafi akasari wa matan ke kira dan Allah mijina kaza, mijina kaza, mijina kaza.
Mazajen babu ruwansu.
Su mazan ba ruwansu, wai mata ne suke kira sa roƙon alfarma a taimaka masu don Allah ba mijinta magani. Wai wata mata tana ce min dan Allah wai an ba da maganin wai ba zai sha ba.
To ai kaga za ta yi tunanin shi mazaje ka san da wani mugun tunani lokacin zai ce ai kamar na asiri ne, za ta mishi asiri ne ko ta mallake shi ko wani abu.
Eh, a'a. To saboda haka wannan ƙalubale ne a gare ka, miƙe ka nemi magani ka rufa ma kanka asiri. Nan wani ya zo kwanaki da basir. Ya burge ni ya ta ƙorafi ya za a yi kaza kaza, da na duba to ka san mu da yake waɗanda suka muka ɗan dinga ba da magani a bayan nan ta wancan ɓangaren daban, to wannan abin ne ya wuce lissafi na ma. Yana zuwa sai muka duba ƙorafin mace ta kawo wani lokacin ga yanda yake ga kaza kaza sauransu. To ka san akwai Almabruk kuma ni alƙawarin ma insha Allah zan ɗan ba da lamban shi saboda waɗannan matsalolin ka kamar hawan jini, ciwon siga da sauransu, gaskiya yana ba mu gudunmawa a cikin wannan shirin.
Eh, Almabruk medicine. Sosai kuma magungunan suna aiki a inji abin da suka ce kamar yankan wuƙa.
Suna alhamdu eh kamar yankan wuƙa.
Eh.
Kai mai ba su na da ya zo ya godiya, ita ba ma shi ba, mata ce ta godiya. Ta ce Allah ya saka alkhairi.
Sosai.
Mai gida ya gama shan magani, na ce ya gama, ta ce ya gama, na ce alhamdulillah tsaya mun a nan na gane. Da fara'anta ta zo, amma da ta zo fuskanta kamar an ƙona. Saboda haka Almabruk, ka san maganin na Islamic chemist yake badawa.
Eh.
Yawwa, saboda haka ga masu buƙatar ganin Almabruk, musamman abin da na faɗa yanzu kamar basir ɗin nan, musamman masu hawan jini, ciwon siga da wasu cuta. Ka sa wasu na'urori na je na gani da ake gwada mutane a kansu.
Na gwaggwada na gwada mutane.
Ni da na je ma na kai mai basir sai ya kalle ni, ashe wani ma wuyana ba sai yake ba. Da ya kama kaina haka jika ji ƙurrus, na ce inna lillahi wa inna ilaihi, ya juye mun ƙurrus sai na ji na dawo daidai.
Eh. Ai ni ne guduwa zan ji tsoro.
Ya riga ka san ƙarfi gare shi ai, ya riƙe ni. To saboda haka mun nemi izinin shi.
Okay.
Eh, ga masu neman Almabruk ɗin nan to ga lambar waya zan faɗa kamar haka. To ga lambar mai 080 sai a sa 39 sai 88 sai 88 sannan sai 69. Zan maimaita lambar a 080 39 88 88 69 ko 080 87 83 30 16. Zan sake maimaita ta ita ma a ga tana a rubuce, amma masu jin mu a rediyo masu a kunne to ku ji. 080 39 8 3 30 16.
To masha Allah.
Al-Mabruk.
Dan ka sa wanda ke su ba sa kallon abin da sai ga sun saka handset ne a Eh, sai an gama sai mutum ya kaga yana bugo maka yana ce maka A bashi nan ba da Allah.
Suna ji a kunne. Haka. Bai ji ba. Yawwa. To kaga wannan da ya zo da na duba na ga to mu mun yi bayani kwanaki abin da ya shafi matsalar ma'aurata kaza kaza sauransu, sai muka tura, kuma alhamdulillah an samu wadata.
Masha Allah.
To abin da muke magana a nan shine ya zamana cewa a matsayinka na mai gida, wannan maudu'in yana da faɗi. Shi yasa lokacin za ku ji ko da mun tafi sai mu dawo kan shi. Saboda matsalolin har gobe dawo mana da su baya ake yi. Matan suna ƙara kira su ce da Allah Mustapha matsala kaza, dan Allah Mustapha matsala kaza. To yaya za ka yi? Yanzu akwai wata mata jiya tana min wani bayani. Wallahi malam, ina riƙe da waya a hannuna tana min magana. Maganar kuma mai ratsa jiki ne, tana kuka tana gaya min game da kuma mai gidanta ne.
Subhanallah.
Kuma akan matsala ta saduwa aure ne. Shi ba wai baya saduwa auren ita ba ne, yana saduwa auren da ita, amma kuma ba irin yadda take so ba ita kuma.
Kuma.
So wannan ya ƙara dawo da hankali na magidanta, ku riƙa shawara da matan ku ji damuwarsu. Wani kana jima'i da matarka ne amma ba ta gamsuwa da kai. Wallahi tana mun wannan bayanin watan wajen ƙarfe 2 dare saura. Na dai farka na ga waya dai a riƙe a nuna, Allah ya sa bata faɗi ba. Sai na ga ashe har ne baccin minti 30.
Ita tana ta surutu kamar gidan rediyo.
Ai a WhatsApp ne. Ta mun rubutu haka can, sai na farka. Sai na ƙara gani, sai na rubuta mata mai ƙarfi ya ɗauke ni, amma don Allah mu yi haƙuri mu ci gaba gobe. Har yau ba mu gama wannan maganan ba. To ku riƙa sanin yaya matan ku suke ciki. A'a, ya kaza, ya kaza, ya kaza, saboda ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali a gidanka.
Sosai.
Wannan ɓangaren kenan. Na ƙara maimaita, mun dawo da wannan maganan saboda sakonninku suna yawan shigowa game da wannan matsalolin. Sannan mun yi magana kan masturbation, istimna'i ɗin nan. Duk da wani ya mun wani sako mai tsawo ta ma bayani, na ma gani kwanaki ban nan, jiya ma na ƙara duba, ɗazu ma na gani kawai na ga ba ma ansa. Da dai hujjojin shi kamar cewa ma ai akwai ɓangaren da likitoci suka ce a riƙa yin istimna'i saboda yana ƙara lafiya.
Yawa, so da in abin yawa mutum yawa a cikin jiki wai kamar yana da matsala.
To kaga ni dai ba malami ba ne. Eh, ba malami ba ne, sunana Mustapha Idris. Sai dai ko kai ne Malam Aminu.
A kai akramakallah, ni Al'amin Sale ne kawai.
To kaga
Amma bara mu shiga gonan kuma akramakallah.
Wannan gona ce ta malamai. Saboda haka masu kira suna faɗan illolin da ke jikinsu suna da yawa. Na ba da misali, akwai yadda ta same ni da kanta ke gaya budurwa ce cewa fitsarin jikinta ma komawa yake cikin naman jikinta, ta ce ita ke wannan masturbation. Wallahi da bakin ta gama wannan magana. Da dama matasa yanzu sun ta kiran waya, kuma wani abun mamaki, a ta jiha a Najeriya nan kamar masu wannan istimna'in sun fi a wannan jihar. Gaskiyar magana. Saboda a kashi 100 masu kira na akan magana masturbation, gaskiyar magana wannan jihar ta fi yawan masu wannan istimna'in.
In tsokano su ne?
A'a, ni ban cika tsokana ba.
Okay.
Ka tsaya dai a nan. Ni ban faɗa ba. Ni wata jiha na faɗa.
To ni dai ban kira sunan ku ba, kada in ji wani comment. Kada in ji wani ya mun comment ya ce da shi ake.
Saboda haka To abun yayi yawa.
Amma duk wanda ya tsargu da shi ake.
Alamin abun yayi yawa. Saboda haka wani ya tambaye ni ma, wata tambaye da Allah mai istimna'in nan, saboda ta ji mijinta ya gaya mata istimna'i ba mamaki wurin wasu suna samun matsala wurin saduwa, sai ce ta yi haƙuri. Wannan istimna'i ne da yayi da kaza kaza. Ta tambaye ni, ta tambaye shi mai istimna'i, ya ce ai sunan shi gidan istimna'i.
Yau ya bai fassara mata ba.
Bai fassara mata ba. To shine kamar yadda ne magana a wancan karan, maza suna yi, mata suna yi. Mutum ne biya ma kanshi buƙatar kanshi da kanshi, ya kama wasa da al'aurarsa, ko namiji amfani da ko sabulu ko wani abu haka dai wanda zai tada mishi da sha'awar shi har ya fita da mani a jikin shi. Mata ma suna wannan abun. To shine ake cewa yana haifar da matsala. Dan akwai wanda suka tabbatar min da cewa ga iyalansu a gida in ba su istimna'in nan ba, ba sa jin gamsuwa fiye, suna jin istimna'in nan ya fi gamsar da su fiye da saduwa da iyalansu. Kaga an samu matsala.
Ya aure hannun shi kenan.
Eh, ya aure hannun shi. To saboda haka a kiyaye, a ji tsoron Allah, a bari. Wannan shine gaskiyar magana. A magana ta gaba, muna ƙara godiya, musamman ina da wani ɗa yana ƙasa Amurka. Wannan ɗan nawa kullum yana kasancewa da shirin nan na watan Shahara Talk Show ɗin nan.
Shahara Talk Show.
Yana jin daɗin shirin. To da wannan dalilin ya roƙi alfarman cewa don Allah in sabon mashi yadda zai aura. Ba wai baturiya ba. Muna da 'ya'yanmu yanzu a America. To shi yanzu yana America ne. Idan na ba shi aure a Najeriya, ya ce shiga ƙasar yanzu akwai matsalolin biza tun da sabon gwamnatin ta hau. Saboda haka yana son wadda take a America.
Already tana can dama ita tana aiki ko tana karatu.
Tana can. Yawwa. To da Allah in kina Amurka, ɗana a Amurkan shi ma ya ce yana son ki da aure. In kin san kina son shi, to ki mun magana.
Ga number nan, Wannan number, eh.
Ga lambar nan. Wasu ma kamar da suka yi ta kira na cewa wai lambar wasu kan ɗauka, dan akwai wanda ya ce min ya ɗauki lambar ya kira, aka fara tura mai da hotunan batsa.
Subhanallah.
Ya mamaki ya za mu mun yi magana kuma cewa da hotunan batsa na mata, to ba mu ba ne. Ya roƙi alfarma cewa da Allah ya faɗi lambar da lamba ta da kaina, saboda ko da an ganta ga ta a rubuce.
Ok, kamar Wasu na ganin da yake wasu kasan suna sawa irin su TikTok haka da wasu dai su Instagram sauransu.
a ji.
To sai su amfani da wani damar sai su wuce wani lamba daban.
Lamba Daban.
Ba daga YouTube ba ne. Inda YouTube ne to dole za a samu number da mu muka saka.
Gaskiya ne.
Amma mutum ya ga wata number daban, to tabbas an je an editing ne daga Yawa, daga irin su wayannan da yake ba mu muka saka directly ba.
abu aka sa daban.
Shi sa ku rinka neman mu ne a YouTube channel ɗin mu kawai.
Haka. To lambar ni Mustapha Idris Yusuf ita ce mai 08062532011. Zan maimaita: 08062532011.
Masha.
Saboda akwai matsalolin da ke faruwa, gaskiyar magana akwai wanda take so ta maka magana tana shakka ta ma shakka da wa take magana. Wasu nakan ba da shawara ma in kana shakkan ka kira ni video call, ka ga ido na wuri wuri, ni ma in kalle ka, ka tabbatar ni ne dai ban da hanci kamar naka, ni kaga da hanci na dan gajeriya
Wa mu kamar ano shi fara ake cewa bar ba saki gyara shi.
To saboda haka a wannan ɓangaren gaskiya, idan kin san kina Amurka, ga lamba ta ki ɗauka ki kira ni. Ba maki tsakanin inda ɗana yake da inda ke babu nisa, sai mu haɗa ku saboda yana da mata.
Ko yana da mata?
Eh, amma ya ɗan mun ƙorafi.
Amma tana can ne ko tana nan?
A tana can.
Ok.
Ya ɗan mun ƙorafi. Saboda haka wannan ƙorafi ba shi a sirri, amma dai abin da muke magana shine in zaki auri ɗan nawa ki magana, zan haɗa ki da shi a ƙasar Amurka. Ni ma haka tafiya ta kama na Amurka, ban san ko zaka bi ni ba.
Sosai ba. Ha, mu muna nan.
To ai dole mun visa ne.
To ai mun kaga mun je, to sai wancan ya sauka.
Eh to.
So da yanzu yadda visa ke da yadda ake tsanantawa da sauransu, ba za mu iya zuwa yanzu.
To yanzu ya sauka, ni kuma na je caka ram da ni ba ya kace.
A ba za a yi ram da kai ba, ai ba za a yi ram da kai ai.
Eh, da sai ni mai zama na. To wannan shine da Allah in kuma kana nan Najeriya ka sa akwai yarka a can ko za a aure ta ko wata kanwa da kika sani ko da Allah ku yi magana kan lambar da na ba da, a yi wannan dan nawa magana domin yana son ya aure.
To jama'a, nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Malam Mustapha. Wasu suna kiran shi mai dalilin aure, Turawa kuma suna kiran shi matchmaker.
Wannan gaskiya ne.
So haka sai sati mai zuwa in Allah ya da za ku je mu da wani sabon shirin mai ƙayatarwa insha Allahu. Kuma abu na biyu, da Allah ina roƙon mutane da Allah mu rinka kyautata wa junanmu zato akan duk abin da za mu faɗa na alkhairi tsakaninmu da mutane. Abu shirin nan muna yi ne da ilmantarwa da nishaɗantarwa da faɗakarwa, sannan kuma muna sadar da alkhairi ne. Na biyu kuma muna godiya ga wanda suke taimaka mana a sharing ɗin shi ga yan uwa da abokan arziki, suna samu su ma suna karuwa. Tunda duk wanda ya wannan kaga shi ma ya tarayya a cikin ladan da za a samu insha Allah. Muna godiya, mun gode, Allah saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah muku albarka gaba ki ɗaya. Kada a manta da liking da subscribing da sharing. Mu haɗa shiri na gaba.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.